Sunana Isa Maude.
Kai mazaunin Abuja ne?
Eh, ƙwarai kuwa.
Gashi dokar da shugaban ƙasa ya sanya a birnin Abuja ta fara aiki.
Eh.
Wani hali kuke ciki a yanzu?
A yanzu a nan da muke ciki ne dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Saboda me?
Saboda na farko gashi muna zaune a kwance ma nake ni yanzu a cikin ɗaki. Jami'an tsaro da soja da custom da immigration da civil defense da road safety da waye ko ina suna yawo in group, ina ka isa ka fita ka je? Har ƙofar gida in aka same ku kuna abun nan zuwa za a yi a rufe ku da duka, ina za ka fita ka je?
To ba kwa ganin wannan matakai gwamnati na ɗauka ne don gudun kada wannan cuta, tun da gashi ta fantsama a Abuja, kar ta zo ta samu kowa da kowa?
To ta fantsama, ina laifin a baka ka fito ƙofar gidan ka sha ƙasa, ba za ka sha iskar waje ba? In babu wutar NEPA, babu fanka, ya za ka yi?
To yanzu ya kaga rayuwar mutanen nan Abuja a yanzu?
A rayuwa Allah kawai muke godiya, sai abin da Allah ya yi kuma.
Kana ganin nan da makonni 2n da aka faɗa za ku iya shan wahala matuƙa?
Eh to harkar dai to ga mu nan dai, ai abin da Allah in aka ce Allah ai komai ya ƙare. Harka kuma ce dai sai dai masu ƙarfi. Sun san sai kayan abinci sun lalloda a cikin gida, sun sa menene sun aje, to kai kuma nan talaka da muke nema a gurin wani ba ka da shi, ya za ka yi?
To me fatanka?
Fata na Allah ya kawar da wannan cuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da zai tayar maka da hankali illa dama garin Abuja gari ne na ma'aikata. Mafi akasari duk waɗanda suke yan kama wuri zauna da masu gadi na gidaje, kowa ya gudu, shushaina ya gudu, lebura ya bar gari, saboda dama yana kan wani siraɗi na siraɗin mustaqima a jikin al'umma da ake ce ake zirga-zirga a jikin su yake samun abin da zai iya rayuwa. Duk gaba ɗaya su ne ka ga ana lodin su tirela tirela ana barin Abuja da su. Yanzu garin ya zama babu tsuntsu ba tarko. Jami'an tsaro gaba ɗaya an ba su makamai na tashin hankali, makaman da za a yi yaƙin duniya da shi. Amma dai cikin ikon Allah, abin da za mu gode wa Allah shine an samu wuta, an samu ruwa, amma dai maganar da kuma tsaro. Saboda haka kowa yana zaune a killace a gidajensa, kowa yana gidajensa, ba wanda ya tun da barazanar cutar daga Legas ne sai Abuja. Saboda haka kowa tsoron kowa yake ji, ba wanda yake da ya mu'amala da kowa. Ba za ka ga kowa a ƙofar gidan wani ba, saboda kowa yana tsoron kada ije ya samu wannan, musamman yanzu matsalolin da aka samu cewar Nasiru El Rufa'i ya kamu da wannan cuta, sannan ga gwamnan Oyo jiya shi ma an ce ya kamu da shi, ga shugaban hukumar masu shige da fice Baban da shi ma an ce ya kamu. Saboda haka firgitar dama gari ne na manyan ma'aikata, gari ne wannan na capitalism. Kaga ko ba yadda za a yi mutum ya ga waɗannan mutanen da suke da tsaron da komai da bindigogi da komai sun kamu, kai da baka da bindiga ka yadda kai ma'amala da wani. Wannan shi ne firgicin da yake a cikin garin Abuja. Maganar addini ma ba ma yanzu a kanta ake ba, ana kan hurumin kana jin tsoron kanka da kanka. Iska ba wani yana da ita da yana da yadda zai isa oxygen ya sa wa kansa ya daina shakar iska. Ina mai tabbatar maka da hakan ta kasance a cikin garin Abuja.